Saboda albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama, in shari'a tana da tsanani tasu can, sai a sassauta mana, ko ma a ce mu banda mu, sai a mana tamu daban mai sauƙi. Yanzu kamar da irin ina ji ko Yahuda ne, in mutum ya fitsari sai dai ka sa reza ka yanke in ya taɓa ka. In fitsari ya tsalle maka sai dai ka sa reza ka kankare. To yanzu dan Allah aka ce yanzu in fitsari ya tsalle maka sai dai ka sa ko riga aka ce ka yanke, ɗan adam ɗin yanzu ba zai iya ba. Ba ma jikin ba, ko rigun aka ce ka yanke rigar, ka ga dai yawan rigunan ka. To sai aka canza mana mu, aka ce kawai mu sa ruwa. Da irin waɗannan abubuwa wacce ba aka ga ta yi tsanani sai a shafe mana ita kawai a ce mu ban da mu. To Qur'ani duk ya ƙunshi haka. Yasa Allah ce ya zo ya gazgata littattafan da ya gabace mu, ya kawo wasu sababbin shari'o'in wanda suke fi waɗancan sauƙi, sannan abin da yake na tauhidi kuma ya zo ya ƙara shi abin nan, ya ƙara shi.